Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka ta Lafiya Jari, wadda ta himmatu don wayar da kan al'umma a bisa abubuwan da suka shafi lafiyarsu. Kuma yau ma insha Allahu muna ɗauke da bayani ne akan amfaninnikan wanka ga lafiyar ɗan adam. Kamar dai yadda muka sani, wanka wata al'ada ce ta ɗan adam wadda yake yin ta yau da gobe. Kuma wankan nan ya danganta ko da ruwan zafi ko da ruwan sanyi, dukkaninsu bincike ya nuna cewar suna da matuƙar amfani ga rayuwar ɗan adam, ga lafiyar ɗan adam. Kaɗan daga cikin amfaninnikan wanka ga lafiyar ɗan adam sun haɗar da: wanka yana gyara fata. Sanannen abu ne cewa fatar jiki ita ce murfin jiki, don haka duk wani ƙura da dauɗa a kanta yake sauka, haka nan ƙwayoyin cuta da matattun ƙwayoyin halitta duk a kanta suke taruwa. Yin wanka shi ne hanya kaɗai da za ta tsarkake da tsaftace wannan fata, don haka ta ba ta damar yin rayuwa mai inganci. Abu na biyu, yin wanka yana daidaita zafin jiki. Bincike ya nuna cewar jikin ɗan adam yana buƙatar wani daidaitaccen zafi don yin aiki yadda ya kamata. Yin wanka ko da ruwan sanyi ko da ruwan zafi yana daidaita wannan zafin jiki, wanda hakan zai ba wa kowace gaɓa yin aiki yadda ya kamata. Abu na uku, yin wanka yana inganta lafiyar zuciya. Kamar yadda bincike ya nuna cewar yin wanka yana sa zuciya ta ƙara saurin bugawa, wanda hakan yake buɗe hanyoyin jini na cikin jiki tun daga cikin zuciya, hakan yakan inganta lafiyar zuciya. Abu na huɗu, yin wanka yana inganta garkuwar jiki. Garkuwar jiki dai ita ce wata kariya da Ubangiji ya sa wa jikin ɗan adam don yin yaƙi da duk wani ƙwayoyin cuta. Yin wanka yana inganta wannan garkuwar jiki. Abu na biyar, yin wanka yana ƙara lafiyar tsokoki da gaɓoɓi a cikin jiki. Bincike ya nuna cewar yin wanka yana inganta dukkan tsokokin jiki da ƙara musu lafiya da ba su damar yin aiki yadda ya kamata. Abu na ƙarshe, yin wanka yana kyautata hanyar numfashi. Waɗannan kaɗan ne daga cikin amfaninnikan wanka ga jikin ɗan adam. Ku kasance tare da Lafiya Jari don jin wasu daga cikin amfaninnikan abubuwa da yawa ga lafiyarmu da ma kuma abubuwan da ya kamata mu guje don inganta lafiyarmu. Mun gode.